Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Pantami ya ce bayan duba na tsanaki da ya yi wa ƙudurin dokokin haraji da Tinubu ya aikewa majalisar, ya gano akwai wurare masu harshen damo, wanda ya sanya shi fargabar shiga son zuciyar masu ruwa da tsaki wajen aiwatar da shi. Wata gobara da ake zargin haɗuwar wutar lantarki da iskar gas ne ta haddasa ta a kasuwar Bayan Tasha da ke garin Damaturu a jihar Yobe ta ƙona shaguna da kaya na miliyoyin naira. Shugaban hukumar ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu ya ce ƙididdigar da hukumar ta yi game da cin hanci da rashawa a bara, musamman a yankin Arewa maso Yamma, ya nuna cewa yunƙurin da suke yi na yaƙi da matsalar ya fara tasiri. Daga ƙetare. Wasu muhimman bayanai game da zaɓen shugaban ƙasar Ghana na 2024 da za a gudanar ranar Asabar. 'Yan takara 12 ne ke fafatawa a zaɓen domin maye gurbin Shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Daga fagen wasanni, Mohamed Salah na da niyyar amincewa da yarjejeniyar shekara a Liverpool. Real Madrid ta tuntuɓi Diogo Dalot na Manchester United, yayin da Wayne Rooney ke fuskantar matsin lamba a Plymouth Argyle. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.